Idan kana amfani da mota, yana da kyau ka gane wani irin gearbox ne yake jikin motanka. Idan CVT ne, ka ringa bin shi a hankali, kada ka ringa matsa mashi wuta. Yauwa, yau na shiga layin da ba nawa ba. Duk da kawai karambani ne da kuma 'yan leƙe-leƙe ya sa muka shigo wannan layin. Wannan gearbox ɗin da na canza ne, wadda belt ɗinta ya tsinke min a hanya. Kuna gani? Wannan shine belt na CVT na gearbox. Kun ga yadda haƙorin shi yake nan.
The gear wey dey come wey me I dey do for.
Kuna gani? So na ce ne bari in buɗe in ga yaya wannan CVT gear ɗin yake. Mafi yawancin motocinmu na zamanin yanzu wannan tsarin gearbox ɗin suke zuwa da shi, saboda yana da matukan sauƙi wurin shan mai. Motocin da ake na zamani duka kusan CVT suke amfani da shi. Corolla tana amfani da CVT, Nissan tana amfani da CVT, Honda tana amfani da CVT. Honda ma kusan duk new model na Honda nasu da V6 da four cylinder duka CVT suke amfani da shi saboda rage shan mai. Shi wannan CVT ɗin yana da sauƙin fiber, bai da irin fiber fiber ɗin da ke cikin gearbox kamar na other type of gearbox. Sannan kuma yanayin tafiyan shi da yanayin canji ba kamar irin na waccan motan bane wadda take amfani da na mata sunan wancan type of gearbox ɗin. Ita wannan, inda kana cikin irin wannan motan, yanayin yadda take canji ma in kana tafiya ba lalle ka iya ji ba. Wata ma bata nuna alamar yadda take canzawa. To amma me inda problem ɗinta yake ita ne shine ba ta son, duk motar da take amfani da irin wannan gearbox ɗin, ba ta son ana yawan ɗura mata wuta idan kana tafiya, ka ringa nuna cewa kai gudu kawai kake son yi. Tana son a ringa binta a hankali. Kusan musamman abin da yake sa giyan take saurin lalacewa kenan. Wannan belt da kuke gani, duk lodin da motar ta ɗauka shine yake jan motar. Shine idan ya fara lalacewa, wani lokaci zaka dinga jin wani ƙara idan ka sa mota a giya, a motar da take amfani da irin wannan gearbox ɗin, irin CRV ko Corolla ko Honda Accord. In kana tafiya da irin su, zaka ga in ka sa giya, farkon tashi zaka dinga jin yana wani ƙara keke haka, kamar wani abu bai ɗauro a jikin kafan motan ba, kamar shaft bai da kyau. To wannan belt ɗin ne yake fara irin wannan ƙaran, yana bada alaman cewa ya fara sakewa. Idan ka ci gaba da hawa, ka ci gaba da hawa kuma, zai kai lokacin da me zai tsinke. Idan kuma ya tsinke, sai dai ka tada motan, kana sa giya tana kallon ka, ba ta tafi ko gaba ba ko baya. Idan kana amfani da mota, yana da kyau ka gane wani irin gearbox ne yake jikin motan ka. Idan CVT ne, ka ringa bin shi a hankali, kada ka ringa matsa mashi wuta. Idan kana matsa mashi wuta, wannan belt ɗin zai ringa yin weak. Idan yayi weak kuma zai tsinke. Ran da ya tsinke kuma, ko cikin gudu kake, zaka ji motan ta yi free, ba maganan tafiya kuma. Ba kaman irin gearbox ɗin da muka sani ba, wadda ita in za ta bada alaman lalacewa zaka ji ta fara ja, tana wu, tana canza wurin canjin selection, ta fara bada alaman cewa ta fara samun matsala, ko kuma ta kama bugawa, ko dai wani wasu dai daga cikin alamomin lalacewan giya. Ita wannan yanayin alamar lalacewan ta daban yake, ba kamar na wancan ba. So yana da kyau in kana da mota ka san wani irin gearbox kake amfani da shi don ka kula, ka kiyaye da yanayin yadda zaka tafi da motar. Idan motar ka mai CVT ne, ka ringa lallabawa da ita kaɗan kaɗan, dan ita ba an yi shi ne don irin mugun gudu haka nan ba. Mafi yawanci irin motocinmu na zamani, irin Corolla daga 2013 zuwa 2016-17, duka CVT ne. Honda su ma irin Accord ɗin nan daga 2013 har zuwa 16-17 duka CVT ne. Haka CRV ma duka mafi yawancin su CVT ne. Nissan ma suna amfani da CVT. To ya kamata mutane a ringa kulawa. In kana da mota da take new model ne, kada a ringa dura mata wuta. In ba haka ba, belt zai tsinke. Idan ya tsinke kuma, sai dai a canja wani gearbox.
Ga wani ɗan iskan bakanike nan.
Gaskiya ne.
Eh, ka ga shi nan dan gura uba bakanike ne kuma direba ne. Yau yana kanikanci, gobe yana hanya.
Ba ƙarya. Gaskiya ne.
Yanzu ma Hanyar Neja ne hanyar Neja ne ta tushe ne ya dawo gareji ɗai.
Oga Ibrahim ke wani.
Ba hanyar zuwa Ilori, ba hanyar zuwa Neja.
Yanzu an kira na ce.